Ina wasu maganganu, ina da yaƙinin ba za ku fahimta ba, amma lokaci zai kai da za ku fahimta. Amma a yanzu saboda kana jin lafiya a jikinka. Mun samu kanmu a irin wannan lokacin, jama'a. Kamar yadda na ce, a lokacin abin da ya mana taimakon Allah mu muka samu shine malamai muka samu, al'ulama'ur rabbaniyun, irin su Abubakar Gumi, suka rinka ba mu shawara. Sun ce kayi kaza, kayi kaza. A lokacin mu din ba haka muka so ba, amma don muna ganin girman su ne sai mu karɓi maganar su. Ashe abin da suke faɗin gaskiya ne. Yau bai wuce sati 3 ba, wani ya zo wurina a makarantar nan. Idan ba na bayyana wa ɗaliban makarantar nan waye shi a 1977 zuwa 78 zuwa 79, za su yi mamaki. A lokacin a nan ABU gemu yake da shi haka. Wani lokacin idan imani ya ciyo shi, to ba zai je lacca ba, sai ce saboda akwai sallah, zai tafi sallar walaha. Ya ce laccar banza, ya tsine wa karatun bokon gaba ɗaya, je ta sallar walaha sai ya raka'a takwas. Ina fata an gane. To aka taho, aka taho, aka taho, abubuwa suka zo suka juye. Wallahi ran nan da ya zo nan, gemun shi ka gani ko kamar dutsen guga, ya suɗe shi tas, ya take wandon shi. Duk na san sun kalle shi ne a wajen alhajin bir, shi kanshi bai san na gane shi ba. Sai da muka tashi daga baya muka tafi tukuna, sai da ne mishi waya, sai na dan tuno mishi wani incident da aka taɓa yi da shi a nan cikin masallaci. Sai ce, "A ka sani ne?" Sai na ce, "Ƙwarai da gaske, gashi gashi." Da na faɗi wannan sai ce, "Lallai ka sani ne." Ce, "Ka ga canji kenan, drastic change." Na ce, "Sosai." To sannan ku kalli Sunusi Lamido Sunusi. Sunusi Lamido Sunusi, shekara 15 da ta wuce, in ka ga yadda yake za ka yi mamaki. Wandon shi da kaɗan ya wuce gwiwa, da gemu, ya rubuta takarda ya zazzagi sarkin Kano, ya ce mishi ɗagutu, saboda shi ɗan gidan ne, jikan sarkin Kano Sunusi ne. Ana ta gwagwarmaya da shi. Su Sunusi Lamido Sunusi fa su ne suka je suka yanke kan Gidoyi, wannan da ya katsa kashi da Qur'ani ɗin nan, su Sunusi ne. Shi yasa a lokacin gwamna Wase aka yi ta kama su. To shi saboda yana da ɗan ɗaurin gindi daga masarautar Kano, shi ba a je an kashe shi ba, sai aka je aka jefa shi kurkuku, yayi zaman gidan kurkuku a Sokoto. A lokacin gemu da sauransu, amma kaga yanzu duk gemu ya zama irin na limaman bid'a, dan kuɗin nan haka shi ne. To rayuwa tana da tsawo ne, jama'a. Shi yasa sai ku ga ka rinka ɗiba da gwargwadon yadda za ka yi. In ka huta, ka huta, sai ka dawo.